Yauwa, assalamu alaikum. Yanzu abin da zai faru shine zan gwada maka yadda za ka yi amfani da Birde da kuma wannan Dex Screener da kuma Rug Check. Yauwa, so na san ka ɗauko wannan ya take Dex Screener. Abin da zai faru gashi. Za mu gwada ne mu ɗan yi checking wani coin haka, ɗan yi analysis kan shi, ka gane yanda ake yin analysis haka, yanda za ka gane shin yaya yana da kyau za ka iya an taya mai in canjin ka kaɗan jira ko dai akwai red flag a kan shi. Kana ɗan yin search. Network ɗin mu yau sai a hankali. Yauwa, yanzu kamar yadda kake gani nan Dex Screener ce, ka gane, for example. So abin da za a yi shine yanzu misali kamar wannan coin ɗin gashi nan na farko, ko kuma a cikin Dex Screener akwai gurare da yawa wanda za ka dudduba ka ga coin. Misali ka ga akwai chain chain da yawa, akwai Solana, Ethereum, Arbitrum, BSC, su wane ne dai gasu nan kala kala. So ya danganta da wannan chain ɗin da kake so ka riƙa yin trading da shi, for example. So mafi yawancin wannan degens ɗin za ka ga ana ta tuttura da sauran za ka ga kan Solana suke. So amma kuma sun fi ma haɗari sosai gaskiya. Yanzu misali ka ga a nan ƙasa ga 24 hours nan, nan ga all chains nan guraren. So a nan in ka taɓa wannan all chain ɗin za ka ga gasu nan networks ne kala kala. Solana da sauransu gasu nan guraren. Sai kuma nan gurin ga volume nan, mafi yawancin volume wanda aka yi misali wanda aka yi trading sosai haka cikin misali 24 hours haka, ka gane. Sannan kuma wannan liquidity ɗin irin wanda suke da liquidity sosai hakan nan. Yanzu dai abin da zai faru shine bari in nuna maka wannan. Sannan kuma daga nan sama gashi nan new first volume. So in ka taɓa shi za ka iya zaɓan shin yaya. Ga wannan wanda yake trading haka da minti 5 haka da sako shi. Ga wani nan awa 1, awa 6 dai ya danganta da yanda za ka sa shi. Sannan kuma wajen newest ɗin nan irin wanda aka sako su yanzu yanzun nan, for example bari ka ga in taɓa. Bari yanzu yana search. Eish, network ɗin da yawa. Yauwa, ka gani. Yanzu nan in ka duba wannan na farko gashi nan Bendog, gashi nan 45 second da sako shi. Ka gane? Yana da liquidity 20,000 US dollars. 20,000 US dollars, ga farashi nan 0.0110 da sauransu. Ga market cap nan 10K. Yana kan wannan ne best chain. Sannan yanzu haka in ka kula gashi nan har an sako wani 32 second ago. Gashi nan Madonna ɗin nan. So a wajen new pairs nan a nan za ka riƙa ganin irin wannan, for example. So yanzu bari mu tai kai tsaye wajen yanda za ka gane shin yaya yana da ɗan kyau haka ko bai da kyau. Zan yi searching ɗin wani coin wanda already na riga na san misali mai kyau ne haka. Sannan kuma za mu kwatanta da wanda shi kuma bai da kyau inda aka riƙa ga wannan bambancin su. Yauwa a nan gurin wannan za ka ga duk gasu nan duk sabbin yowa ne wannan gasu nan gurin. Amma kuma mafi yawanci za ka ga akwai haɗari sosai wajen trading ɗinsu gaskiya. Yanzu zan yi searching gashi nan na rubuta Shib on Sol. Wani coin ne da muka ɗan jarabawa. Kana yin searching ne yanzu haka zai fito. Yauwa, ka gan shi ya fito. Gashi nan wannan shi na biyun ba wannan na farkon ba. Na biyun shine Shib on Sol. Gashi nan zan shige shi yanzu za ka ga yana da market cap 3.8 million. Volume in 24 hours 13.6 million. Liquidity 245K US dollars.
Wannan gashi na shiga cikin shi. Wannan abu bata nuna. Yauwa, in ka kula a nan babu abun ɗan pointing haka da na riƙa ɗan wannan nuna maka. So kaga yana da liquidity 243K. Gashi nan kuma in ka taɓa za ka ga a lock yake. Gashi nan 99.87% a lock yake. Kuma inda za ka gane locking ɗin na gaskiya ne shine sai ka je cikin Birdea ɗin can da kuma wannan ya sunanta ma ɗaya, Rug Check ɗin nan. Gashi nan fully diluted valuation yana da 3.7 million, kuma za ka ga daidai yake da market cap ɗin shi ma 3.7 million. Ɗazu na ga 5 point abun nan yaji. Ga buyers nan da sauransu da sauransu dai haka. Ga volume ɗin 13.6, ga makers. So yanzu za a ɗauki contract address ɗin shi, sai a je cikin Birdea haka a gwada searching a ga ya yake. Gashi na yi copy shi. So yanzu zan nemo Birdea ɗin nan. Yauwa. Yauwa. Bayan ka ɗauko wancan contract address ɗin, ko kuma ko da ba contract address ba, za ka iya searching da suna. To amma searching da suna wani lokaci yana da problem saboda akwai coins da yawa wanda maybe sun yi kala da wannan sunan nashi ko kuma an ƙirƙiri fake da wannan sunan nashi. So yanzu sai ka zo ka pasting ɗin wajen searching ɗin wannan, sai ka saka contract address ɗin da ka ɗauko can. To zan yi pasting ta yanzu. Gashi nan na yi searching ɗinta. Yauwa, ka ga abin da nake cewa ko? Za ka ga guda biyu ne ga su nan sun fito. To inda za ka gane na asalin, ka ga can ka ga dama 13 point something volume. To ka ga wannan na farkon shine, wannan na biyun fake ne. Ka gane abun? So sai ka shiga na farkon tun da shi za mu duba. Sai a ɗan yi analysis kan shi. Yauwa. A nan gurin abin da za ka yi checking shine na farko ka ga ga info nan a ƙasan wannan farashi 30 minutes da sauransu. Gashi nan information, wannan safety, security da holders, ka gane? So suna da muhimmanci wannan kai checking ɗinsu sosai. Da kuma nan ka ga wajen saye da saidawa ne wajen wannan abun ɗin. Gashi nan mutane dai da alama duk sai saidawa suke yi gashi nan. Wasu suna siye, wasu suna saidawa. Mafi yawanci dai saidawa suke yi gaskiya. To yanzu dai abin da zai faru, za mu fara duba holders ne. Sai ka shiga holders. Top 10 holders ne za su fara baka. Wanda suke holding ɗin coin ɗin mafi yau, mafi a wannan ɗin shi. Yanzu for example, in ka duba gashi nan ta farko wannan Raydium. Kuma Raydium ka ga wannan ce DEX ce akan Solana, ka san ta ne. Wannan Raydium ita ke holding ɗin 3.50, ita ce ta farko wadda take da riƙe da adadi mai yawa. Kuma ka ga cikin 100% tana riƙe da 3.5 wannan percent na coin ɗin. Sai wannan na biyun ka ga 2.1 abu ne, wannan na uku ma 2, sauran kuma za ka ga 1. Daga nan sai kuma abun da ya ƙasa da haka. To ka ga wannan in ka duba da wannan na farko za ka iya gane cewa shin yana da kyau ko bai da kyau, saboda idan ka ga yana da, for example, ace wallet ɗin farko na 10 wanda suke holding ɗin wannan adadi mai yawa na coin ɗin suna riƙe da supply mai yawa. For example, Raydium ace tana riƙe da kaman ace 20% haka ko 10%. Sai ta biyu, wannan na biyu shi kuma ace yana riƙe da shi ma ace 10% haka. Ka gane? Ya kasance dai wallet ɗin farko goman farko suna riƙe da wajen 50% na coin ɗin. So ka ga abun akwai hatsari sosai gaskiya wajen investing a ciki. Ka gane abin da nake nufi ai? To ka ga wannan lafiya lau. Sai ka zo wajen security. Ka taɓa wannan security. Yauwa. Abin.
Abin da zai faru a nan, kaga an ce mintable. No. Mintable ɗin abin da yake nufi shine tun can wajen irin creating na token ɗin, wajen ƙirƙirar shi haka, ana sa shi ne a cikin wannan, ya ake wannan code ɗin da ake wannan, ya ma sunan shi? Wajen wannan coding ɗin da ake a nan ciki ake saka wannan mintable ɗin. Ka gane? Shi ma wannan mutable info ɗin nan shi ma kaga no ne. Sai kuma first mint text, gashi nan wannan abun, wannan shi ne za ka shiga. Za ka ga transaction ɗin da aka fara yi, gashi nan guraren. Sai kuma lokacin da aka wannan ɗin shi, kaga 27 ne ga watan 5 ɗin da muke ciki, 2024. Kaga yayi kwana nawa kenan? 29. Kwana wannan kenan, 28 ne ko? Kawai dai wajen 24 hours kenan. Sai ownership renounce, shi ma kaga in ka ga wannan no ɗin, in sun yi renouncing ɗin ownership, yes, su lafiya lau ne. In ka ga no ɗin nan, to akwai, za ka ga ma jar alama ce jiki. Ga creator address nan, za ma ka iya shiga address ɗin shi ka ga yaya, me yake holding, me yake riƙe da shi, ka gane abun? To su ne dai haka da sauransu. Sai wannan safety ɗin.